To wanda yake masbuqi, liman ya sallame, ya zai rama wannan sallah? Shine aka baka formula, ƙa'ida: qada alqawla wa bana alfi'la. Sai ka raba sallarka kashi biyu, domin sallah ta ƙunshi karatu, ƙira'a, magana. Sallaka ta ƙunshi magana kuma ta ƙunshi aiki, ruku, sujada, tasowa. Akwai ayyuka cikin sallah kuma akwai magana cikin sallah. Me yake nufi qada alqaul? Sai ya rama karatun da ya kubce mishi da liman, ya rama shi. Sallan magariba misali, liman ya yi Fatiha da sura a bayyane raka'a ta farko, Fatiha da sura a bayyane raka'a ta biyu, sannan Fatiha a asirce a raka'a ta nawa? Ta ƙarshe, ta uku. Ko da mutum ya zo ya samu raka'a ta ƙarshe, me ya kubce mishi a karatu? Kawai karatun za ka duba, kaka duba aikin karatun. Me ya kubce mishi a karatu? Fatiha da sura a bayyane. Saboda haka in ya tashi zai rama sallar shi, tunda Fatiha da sura ita ce raka'a ta farkon liman, Fatiha da sura raka'a ta biyun liman, haka shi ma zai zo ya rama kamar yadda liman ya yi, domin ramuwa yake yi. Zai Fatiha da sura bayyane, Fatiha da sura bayyane, kamar yadda liman yake. Amma magariba ba za ta ba mu misali mai kyau ba. Mu ɗauki sallan isha'i, raka'a huɗu, raka'a biyu na farko Fatiha da sura a bayyane, sauran kuma Fatiha kaɗai a asirce. Shi kuma da ya zo sai ya samu liman a raka'a ta uku a asirce. Saboda haka abin da ya wuce shi ko ya kubce mishi shine sura, wato Fatiha da sura, Fatiha da sura da Fatiha a asirce, shine kubce mishi ko? To in ya tashi ramawa zai rama karatu kamar yadda liman ya jero su, haka zai rama. In ya tashi zai kawo Fatiha da sura a bayyane, ya sake raka'a shi ta biyu, ba yadda ya raka ba, za mu zo mu yi magana kuma yadda ya raka'ar Fatiha da sura a bayyane, domin haka liman ya yi, zai rama. Ta ƙarshe kuma ya yi Fatiha a asirce. Haka zai jero su. Kullum karatu zai jera shi kamar yadda ya kubce mishi, zai rama ne. Kuma kun san za ka rama abu, za ka rama daidai yadda yake. To wa bana alfi'la, shi aiki fa zai zama kamar magini, zai gina ne akan inda aka bari, ba zai fara ba ne daga farko. Mutum ne sallan magariba mai raka'a uku, raka'a farko sura Fatiha da sura, raka'a biyu Fatiha da sura, dukansu a bayyane. Raka'a ta ƙarshe ta uku ana yin ta asirce, Fatiha kawai. Shi kuma da ya zo masbuki, wannan raka'an ƙarshe kawai ya samu, ita kawai ya samu. In liman ya sallame, sai ya mai da wannan raka'a ƙarshe ta liman a wurin shi ita ce ta farko. A wurin liman ta ƙarshe, amma a wurin shi ita ce ta me? Kuma magariba sallan farko kamar ce da karatu, in an yi raka'a ta farko, raka'a nawa ke kafin a zauna? Saboda haka in ya tashi, shi wurin shi mazbuki raka'a ta nawa kenan? A eh ta biyu. Ba ya samu da liman ɗaya ba, kuma ya tashi ya kawo tashi a maganan karatu, zai yi Fatiha da sura a bayyane ko? Ta biyun shi kenan ko? To in ya zauna, ya zauna ya tahiyya, domin magariba bayan raka'a biyu me ake yi? Zama ake, sai ya zauna ya tahiyya shi. In ya ƙara tahiyya, Magariba ka yi raka'a biyu ka zauna, saura raka'a nawa? Sai ka tashi ka kawo ɗayan nan ta magariba da baka yi ba, amma kuma wurin karatu me ya kubce maka? Sai ka yi Fatiha da sura a bayyane. Ka yi ginin aiki, ka yi ƙada'in magana. To haka za ka yi su a dukkan salloli. Kun ga in an yi wanki, an yi wanki, an yi wanki, tufa ya yi haske, ya yi kyau, amma duk ya murƙushe ko? Me yake mishi? To ai shine Madina kalkir, tana guga. Madina tana ma wayannan hadisai guga ne. Shi yasa kullum zaka ji an ce, an ce, an ce, an ce. Muna ce maka malaman Madina ga abin da suka ce, ba a musu da su. Domin Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni, ba kama rawaitumuni ba, kama ra'aytumuni, ba kamar yadda aka yi ruwaya ba, kamar yadda aka gani. Shi kuma wannan ilimi nan ya zo ne gani bayan gani, gani bayan gani, malamai bayan malamai, zamani bayan zamani, haka ya zo, ba kokonto, ba shakka. Amma wancan fa, saboda haka duk wata hayaniya da kake da da in ka ji Muwatta, ka ji Mukhtasar ko ka ji Mudawwana, duk wata hayaniya ka aje ta gefe. Don muna so mu yi sallah kamar yadda yake a Madina. Shi ne maksudin duka ilimin ai. Amma don cewa kowa ya shigo da nashi, mutane haka suka zo, da akwai wannan ɗa'a a alamin Islami, da ba mu ɓata lokacinmu a fiƙihu da sauran abubuwa, domin an riga an yi. Ina ya kamata mu mai da hankalinmu ƙere-ƙere. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Gashi karafuna, Qur'ani ya gaya mana mu mai da hankalinmu mu rinka ƙere-ƙere domin fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. A'a, sai dai mu ƙara maimaita cewa waccan ba su iya sallah ba, ga yadda take, azumi ba su iya ba, komai ba su iya ba. Sai muka zama mun shiga wata guguwa, guguwan canja fiƙihu, alhali an riga an daddale shi. Wane mutum ne zai zo bayan waɗannan mutane ya canza sallah? Da wani ilimi? Da wani ilimi? Kun fahimta? Saboda haka wanda ke so dai ya tsira da ibadar shi, in dai wannan ya zo mishi, to ya riƙe shi, kuma kada ya samu wani kokonto a zuciyar shi, domin ilimi ne mutawatir, ya zo ne babu kokonto, babu shakka daga abu ne. In sun samu saɓani a cikinsu, su ɗin duk saɓanin sauƙi ne da rukhsa. Amma sallah ba abun wasa ba ce. Saboda haka yawa shi ƙaul, ana ƙada'in ƙaul, za ka jera karatunka kamar yadda liman ya jero karatun shi. Amma aikin ruku'i da sujada za ka yi gini akan abin da ka samu liman ya yi. In liman ka same shi da liman raka ɗaya, to raka ɗaya kake da ita ce ta ɗayanka, ta biyunka daman ta biyu me ake yi? Zama. Sai ka taso ta uku wurinka, ba zama bayan ta uku, sai ka ƙara miƙewa ta huɗu. Wani lokaci ta ukun nan za ka yi karatu, amma ta huɗu ne za ka yi asirce, domin ka riga ka yi asircenka da liman tun farko ko? To haka Allah shirya da mu.